Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Manyan shehunan malamanmu da manyan almajirai da ƙada almajirai irin mu da ƴan uwa da abokan arziki, maza mata da muke tare su a wannan gida mai albarka, magani daga Alƙur'ani ne maka fatan alkhairi da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya, Allah ya saka, amin. Alhamdulillahi, ina taya mu murna da kasancewar mu cikin wannan wata da aka haife fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, watan maulidin mu. Ya hidindimun maulidi, to alhamdulillah. Sannan kuma kamar da muka saba, duk lokacin da muka samu dama ko lokaci ko time ko wani chance haka dai, mukan iya ƙoƙarin mu fito mu ga mun ba mutane wani abu kuma dai da za su ci gaba da gwadawa, ci gaba da amfanuwa da shi, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To wannan dai sirri ne babba wanda ake samun naira miliyan 5. Tasarifi ne kuma jalabi ne, ya danganta da yanayin ijabarka, amma bi izin rabbi ta'ala ba za ka yi wannan aiki ba face sai ka samu biyan buƙatar ka ba. Wannan sirri mujarrabi ne, muhimmi ne sosai akan samun biyan buƙata. In dai har ka san za ka yi wannan aikin, to kada ka yi shayin ma sayan turaren da za ka yi wannan aikin da shi. Haƙiƙa wannan sirri ne mai kyau kuma babban sirri ne wanda ake samu naira miliyan 5, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To da farko dai za ka samu sabuwar ƙwarya da sabon fefe kamar yadda kuka gani haka. To za ka samu kuɗi na ƙasar ku, kuɗin ƙasar ku ko da ba sabo ba, dole ya sabo ba, guda ɗaya. Sannan a cikin sabuwar ƙwarya za ka shafe mata shuhurul jinn na asali da fefe, sannan sai ka zuba nono, nono ne da kuka sani, nonon shanu haka za ka zuba a ciki, ba sai ka cika shi ba, ko da rabin shi yayi. Sake zuba nonon wannan shuhurul jinn insha Allah, sannan sai ka rufe wannan ƙwaryar, ka rubuta wa ka samu farin ƙyalle yadi biyu, ka cire yadi ɗaya daban, yadi ɗaya daban. Yadi ɗayan sai ka rubuta mai wannan hatimomin da ka gani, ka rubuta masa shi da adadin kuɗin da kake buƙata. Ɗayan gefen ka rubuta miliyan 2.5, ɗayan gefen ka rubuta miliyan 2.5, shine miliyan 5 kenan insha Allah. Sannan a tsakiyar za ka naɗe gammon ka, ɗayan ƙyallen yadi ɗaya za ka naɗe shi kamar shi gammon ka ajiye shi a tsakiyar, sai ka ɗora ƙwaryan a kai, ka ɗora 1000 a saman wannan faifai bayan ka shafe mata wannan turaren jin shuhur jinnu insha Allah rabbi ta'ala. Sannan sai ka yi nafila raka'a biyu, Fatiha, alam nashrah, Fatiha idza ja'a insha Allah rabbi ta'ala. Sannan sai ka yi miftahul amal, istighfari, salati annabi, hailala. Sannan sai ka fara wannan aiki. Da farko za ka yi lazimin Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim 5555. Wasu kuma suna cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Eh, insha Allah duk yayi 5555. Sannan sai ka koma Allahumma ya faɗa fa ya ilu, faɗa faɗa ya ilu 1111, ya zarza ya ilu 1111, ya maula ya ilu 1111, ya maska ya ilu 1111, ya kashfa ya ilu 1111, ya shamsa ya ilu 1111, ya raɗafa ya ilu 1111, ya ka'aka ya ilu 1111, ya damda ya ilu 1111, ya marka ya ilu 1111, ya taba ya ilu 1111, ya tafta ya ilu 1111, ya ajaba ya ilu 1111, ajib ya aje zaha fasha ya ilu 1111. To amma duk sanda ka gama kowane ismi daga cikin 1110 za ka tsaya karanta asma'ullahi husna, wallahu wato Allahu arrahmanu al-maliku al-quddus, arrahmanu arrahimu al-maliku al-quddus, za ka karanta shi kafa ɗaya. Duk bayan misali in ka ja Allahumma ya rafa ilu 1111, ka koma asma'ullahi husna kafa ɗaya, ka sake jan ya zarza ilu 1111, asma'ullahi husna kafa ɗaya, haka za ka yi shi har ka gama. Sannan wannan aikin halwa ne, kuma ranar Talata ake yin wannan aikin, ranar Talata mai zuwa da azumi ake tashi. Ka samu shahurar jinnin ka mai kyau, kai kaɗai mai kyau, ɗaki mara siminti ake yi. Za ku namu ɗakin ma har da leda muka shimfiɗa, to amma dai ƙasan ba siminti ba ne, ba fulo ba ne. To za ka yi yin aiki a haka ba damuwa, ba a son ɗaki dai mai fulo ko mai tiles. Ɗaki mara fulo mara siminti za ku yi amfani da shi. Kuma yadda ku gani aka yi haka za a yi halwa. Za ka yi ranar Talata da azuminka. Bayan ka gama aikin ma, kafin rana ta faɗi ka gama azumin, za ka ci gaba da istighfari da annabi da hailala.
Insha Allah har rana ta faɗi sannan ka fito, aikinka ya kammala. To sai ka bari sai dare ya yi, gari ya waye, bayan sallar asubahi zan ce kenan. Ka yi sallar asubahi, ka sallama, kafin ka yi magana da kowa, ka zo ka shiga ɗakin ka buɗe ƙwaryan, za ka samu miliyan 5. Dan za ka samu an ɗauke an shanye wannan nono, babu shi. Shine tabbacin in dai baka samu nonon nan ba, to wallahi kar ma ka yi shakka, aikin ka yayi. Amma in dai ka samu nono, to aiki bai yi ba. To kuma ba dai ba za ka samu nono ba. Insha Allah wannan sirrin yana yi, duk wanda ya samu damar jarraba shi zai ga biyan buƙata. Ba za ka samu nono ba, sai dai ka samu kuɗi a cikin wannan ƙwaryan. In kuma ka samu baka samu nono ba ko baka samu kuɗi ba, to wallahi tallahi ka jira kafin wannan satin ya ƙare, Allah zai maka dalilin naira miliyan 5 ta inda baka zata ba. Domin shi Allah shi ka roƙa kuma a gunsa ka nema. Insha Allah kuma za a ga biyan buƙata sosai a cikin wannan aiki. Wannan sirrin mujarrabi ne, wannan sirrin mujarrabi ne, ƴan uwa, a jarraba za a ga biyan buƙata insha Allah rabbi ta'ala. Wanda ke neman ƙarin bayani ko tambaya akan abin da bai gane ba, tuntuɓe mu a lambar kamar haka: 08106928474 ko kuma 07080985580. Daga ni ƙaramin almajirin ku Abubakar Muhammad, wanda aka fi sani da Jikan Tem Inyas. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.